Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari. Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Menene ma na gani na data a kafar sada zumunta?
Domin samun data mai inganci da ƙarko, ku sauke manhajar kamfanin Abba Fantamu Data a Play Store. Kamfanin Abba Fantamu Data suna da jajirtattun kwastoma kiya masu kula da kwastomomi a kodayaushe, ga kuma network mai inganci.
Wannan haka yake, ni ma shaida ne, don na jarraba manhajar Abba Pantami Data na tabbatar, kuma ku jarraba.
Hedikwata ɗin ofishin na kan hanyar zuwa Bauchi, daura da ofishin immigration cikin ƙwaryar jihar Gombe. Mai buƙatar ƙarin bayani ya tuntuɓi ɗaya daga cikin kwastoma kiya ta WhatsApp.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Mina. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda.
Matsala irin na ciwon hanta, kamar yadda muka sanar muku, muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske ba ce ba. Sai dai idan kin yi saken baki kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Barka da zuwa, Hajiya. Atamfa ke buƙata? Muna da su kala-kala a shagon.
Kin ga, dakata Hajiya, share shi da Allah. Kowane irin atamfa kike buƙata muna nan da shi a shagon mu.
Kuna da atamfan Hollantery?
Holantiri?
Eh.
A ba mu da shi, ba mu da shi.
Okay. Kai fa?
Yawwa, dama na san za a dawo guna. Muna da shi kala-kala.
Ka tabbata kana da shi?
Tabbata, je ki gani.
Tun shekaran jiya duk wata mace in ta shigo kasuwan nan ta dinga tambaya atamfan Holantiri, atamfan Holantiri. Gaskiya sai na je na ga wai wani kamfani ne wannan, dan ba za a bar ni a baya ba wallahi.
Lallai kamfanin Hollantery ya yi fice wurin kawo muku ingantattun atamfuna na kece raini. Ina masu siyan ɗaiɗai ko sari? Za ku iya samun mu a kasuwar Kwari da ke Kano, shagon Sefin Layi AA Uba da ke Amana House. Shago mai lamba 33 da 32, ko kuma ku same mu a lambobin waya kamar haka. A duk inda kuke, kayanmu zai same ku a faɗin Najeriya ko ƙasashen ƙetare a farashi mai sauƙi.
Habibi dai lissafi dai baya ƙwace miki dai ko? Ni ina lissafi, lissafi daidai a kaina, auren nan saura kwana 33.
Ni kaga ka rufe man baki. Babu wani maganan biki. In dai ba samu ne na kammala kuɗin kayan auren nan ba. Ta ya za ka tsaya ma tukunna kana mun wannan maganan? Zan je ni gidanka babu gado ne? Kana so in je danginka su zo suna nuna ni suna mita ana mun gori, musamman ma wannan fitinanniyan ƙanwataka. Ni da take kallon kanta daidai da kowa, ni sharrin Zubaida ba da ni ba.
Aha, normal, gakki damu, kin gane? Ana bikin duniya akan na kiyama, kin gane? Akwai wata katuwar tabarma, kin gane, da irin wannan katon barwan mai laushi. Blanket ake ce mai kowa, kin gane, da fulo na, kawai sai mu kwanta kawai mu dinga baccin mu. To me ma duniya, tunda kina so na ina son ki, kawai sai mu raya a haka koya.
Abin ai bai kai ga haka ba. Yawwa.
Haka ne.
Ga ma wanda za mu fita da shi ɗin ya ƙaraso, bara mu je mu. Ka je sai goben.
A ban gane ba, ina za ku je kuma?
A'a. Zuwa zan yi, zan je zan karɓo, zan kai saƙo.
A to mu je mana sai mu goyon uku. A mu ji.
Ka yi goyon uku?
Eh mana.
Dawa.
A to ai ya kamata ai kin ga ba za a dinga barin ki haka ba, kin ga a dinga take miki baya saboda yayan iska.
Babu wani abin da zaka iya, ka ga bara mu je mu dawo.
Kai a kuke nema ku mai da ni wani timi ciki waje, to shi wannan din waye?
Kai so kaje ka san ko ni waye? To safayanta.
Kai ƙarya ne wallahi, wallahi ba inda za a ci.
Kai.
Wallahi. Allah ba ta yi.
Wallahi zan maka aiki.
Eh, wanda ya fasa Allah ya tsire bai wala a baka ba.
Ba ni.
Wasa fa nake maka babe Gadda. Wannan da kake kallo duk abin da na faɗa maka a kansa wasa ne shi ma kuma da abin da ya faɗa. Kawai dai ni ma na fara wannan harkar ne ta zan je ne in kammala kuɗaɗen abubuwa in tarkato su. Ka san sai da su fa na fuskanci ake kuɗin nan.
Ba matsala, ka ci kalau. Rike. Isanta ne, ku je ka kai ta ku dawo.
Yawwa.
Baka san ni waye ba.
Dan da shi mutumin dan da na
Kai da Allah.
Baka tawada nake gaya maka ma mahaɗi na baka karo wallahi.
To ni ko bulin tawada ne ni ya zaka ne ku je ku dawo. Isa ne kai.
A'a, ma haɗu goban kawai. Ma haɗu goban. Eh?
Ba
Ma haɗu goban.
Ita Zakiya, ba na san duk wani abu da zai lalata zumuncin mu. Dan Allah ki daure ki min wannan alfarma.
Amma Alkasim, me Rufaida ta maka haka? Me yasa zaka gaya min maganan nan a kunne na?
Saboda ina faɗa miki abin da ke cikin zuciyata ne, ina da wadda nake so, nake kuma ke so in aure ta. Kin ga gwaran ka faɗa miki gaskiya.
Wannan meeting is incomplete. Ana maganar biki bana nan? Ko da cika tuntuni ina ta bacci. Kuma ina son maka magana ko Kasim. Sai gashi kuma na ganka. Je ka aikin ka mu je magana ne.
Ke Allah tsaya. Sakarya kawai, dalla nemi waje ki zauna. Za ki bi shi ina ne? Ba za ki tsaya ki ji me ke tafi da shi ba?
Ha, anti? To me ke tafe da shi in ba magana auren mu ba?
Cewa ya fasa, yana roƙona, in roƙe ki ki je ki samu Hajiya. Ki gaya mata ke ba kya son shi. Ba ya son ki.
Anti? Ya ce ba zai aure ni ba? Kuma kika amince da hakan?
Ta yaya zan amince? Rufaida. Tun da ya zo yana maganar shi, Rufaida na gagara ce masa komai. Ni fa ya samu ya ce min wai yana da wacce zai aura. Ni Alkasim zai kalli ido na ya faɗa min irin wannan magana?
Anti, ki faɗa min wace ce ita. Wace ce ke so ya aura? Ki faɗa min wace ce ita.
Abin da nake so na sani kenan nima. Ban san ta ba. Amma kowace ce ita, wallahi ba za mu ƙyale ta ba.
Wallahi ji nake abin nan kamar a mafarki. Baba dan Allah mun tsine ni in ji mafarki nake ko ido na biyu. Ki mun tsine ni baba.
Haba Zubaida, ya haka? Ki natsu mana. A'a, haba.
Baba, ina so zan koma. Eh, duk abin da kuka yanke sai a sanar da ni.
Wace shawara kuma mudan? Abu tuwo na mai na ai ko gobe kake so a ɗaura auren nan wallahi za a yi. Ba ni ɓata lokaci. Ai wannan abun tuwo na mai na ne Mudassir. Kawai a fito a yi abu kawai a wuce gurin. Haba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya guda.
Gaddafi.
Shigowa.
Na gajiya.
A gida lafiya gida.
Wallahi lafiya. Kalau alhamdulillah.
Wallahi ya gudan daman neman ka da ke ruwa a
Neman me kake mishi?
Ah, da Allah malama ba ruwanki, ina ruwanki. Wannan abokin wana ne fa, uwa ɗaya uba ɗaya da yawa na fa. Kuma wannan babban ya magajin uba. Yanzu muna da wanda ya kai mu dan? Ai mu dan katangar siga ne, kowa ya jingina sai ya lasa wallahi.
Ni kuma mijina ne.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi, harka ta lalace.
Yana da ƙuna wani jaja.
Waya mu dan kana nufin wannan munafukan za ka aura?
Kai Gaddafi, kana da hankali kuwa? Eh? Wani irin magana ce wannan kake faɗa?
Ni fa kin ga babanmu, ni fa ba an tashin hankali ba ne ya kawo ni. Ni neman alkhairi ne ya zo nema alkhairi, muna cikin sa dumu-dumu.
Kana ji ya mudan? Allah akwai ƙura ne wallahi mudan. Ka san ni ma zan shiga daga ciki, an sa rana aure na wata 4. To wallahi lokaci yana ta karatowa, kuma kaga dai yanayin yanda ake shan wuta a ƙasar ba kuɗi. Wallahi yarinyar da zan aura ne, ka gane, a ƙone suke wallahi, gidan babu komai wallahi, wuta suke sha. Shine nake so a ɗan mana gado ni da ita, ka gane, mu dinga lafiya, Allah ba mu zaman lafiya. In aka yi mana gado ma kaga shi kenan, kawai alfarmar da za a yi min kenan.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi, saboda tsiya, saboda yar gidan matsiyata ce, kayan ɗaki ma iyayenta ba za su iya mata ba.
Gaddafi, aure za ka yi kenan?
Eh wallahi mu dan zan dan shiga daga ciki, na gaji da wajen nan, zan dan fada daga ciki wallahi.
Ka ga Majis, dan Allah ka fita hanyar shashasha. Wallahi wata yar iskan yarinya ke so ya aura, kuma wallahi ba na son auren.
Ai ina ganin baba, in dai babu damuwa, a bar Gaddafi aure, yana da buƙatarsa. In ya so kin ga sai a haɗa bikin namu da nasa.
A to kaga shikenan ma, ciki lafiya baka lafiya, tuwo na mai na. Ka gani in kai ake ci wannan zubai da kuka haka, ni kuma sai yarda ki ci tawa minan. Allah ba mu zaman lafiya, duk a wajen Allah muke nema. Haka ma za a yi. Ni fa babban ya, tun da ka amince, ni fa bana buƙatar wata ma mace ta aji ta amince. Saboda ai da maganan namiji ake amfani, ba daga maganan mace ba. Allah ba mu zaman lafiya. Na gode, Allah bar zumunci. Yanda ka faranta mun, Ubangiji Allah faranta ma, Allah kai ka Madina ya muda. Wallahi ko siyasa za ka fito, wallahi ba hamayya, ka ci wallahi.
To baba, zan koma.
Mudassir, a gaida gida. Allah kai ka lafiya, Allah maka albarka.
Bari in raka shi baba.
Na gode. A ba komai, ba komai Gaddafi. Ba Amin ya rabbi, na gode.
Inna lillahi wa
Ya ko takara ka fito sai ka ci wallahi, ba hamayya wallahi.
Kai, wallahi baka isa a haɗa aurenka da aurena ba. Kowa sai dai a yi nasa.
Banza shashasha.
A baban mu, kin ga komai ya zo ya faɗi cikin sauƙi ko? Kin ga ya mudan ya ɗauke mun wahala ko? Muna cikin alheri fa, kace kace fa. Allah wallahi.
Ka ga Gaddafi, wallahi ka kiyaye ni. Kana ji na ko? Kar ka kama wani maganan banzan ka a nan fa.
Kin gani fa baban mu, ni fa ba wani rigima ba ne ya kawo ni gidan nan. Tunda ya mudan ya karɓi magana ta, kin ga ciki lafiya baka lafiya. Ni ba fitina na zo yi ba. Yanzu dai kin san abin da yake faruwa baban mu. Ki dan samu abinci da bige ki bani, wallahi yunwa nake ji, daga jangul nake, mun cacca iya ne, kin gane.
To ba zan bayar ba ko kai ka bani. Eh? Da Allah tashi ka ban guri.
Ka ce ba kya so na, ki dinga mun haka aba baban mu.
A ba za ka tashi ka ban waje ba?
Assalamu alaikum. Da wa nake magana? Alhaji Lado? Lafiya dai ko?
Alhaji Lado kuma? Lafiya dai?
Bari na fito na shigo da kai.
Alhaji, to ka gaya min abin da ya faru mana.
Bari na je na dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa mutumin nan ba cewa zai ya fasa auren nan ba, da ya tona mana asiri. Na shiga uku.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Soap ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya Da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Sub.
Za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya. A yau zan muku bayani akan larurorin da suka addaba al'umma a wannan zamani. Za mu fara da jinnul ashik. Jinnul ashik wani aljani ne wanda muke kiransa a Hausance aljanin soyayya, wanda yake addabar mata a wannan zamani. Za a ga mace tana yawan ciwon kai ɓari ɗaya, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma ta ringa jin haushin mijinta babu gaira babu dalili. Wannan duk sharri ne na jinnul ashik. Sannan iya sanya yawan mace-macen aure. Sannan yana sanya lalacewar kasuwanci. Sannan zan muku bayani akan matsalolin sanyin mara wanda muke kira da gonorrhea. Shi wannan sanyin mara iya sanya matsaloli kamar haka: yawan fita fitsari, fitan farin ruwa, jin zafi lokacin kwanciya da kuma rikicin al'ada ga mata. Kuma yana iya sanya musu rashin haihuwa saboda iya sanya musu matsaloli cikin mahaifarsu. Duk mai fama da matsala ta rashin haihuwa a wannan cibiya tamu, da izinin Allah zai samu ingantaccen magani kuma zai rabu da dukkanin wata matsala insha Allah. A maganinmu na gargajiya, yadda muke gano rashin lafiya ya bambanta da na zamani. Muna fahimtar rashin lafiya ne ta jiki da kuma rai da tunani da kuma kurwa da haki. Ta bayanin mutum muna iya fuskantar yanayin matsalarsa sannan mu bashi magani, sannan kuma muna iya gwada shi da kayan gwajinmu da muke da su domin mu tabbatar da yanayin matsalarsa. Muna da ofisoshi a jamhuriyar Nijar kuma muna da shi a nan Najeriya. A jamhuriyar Nijar muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Niamey, a nan Yantala kusa da gidan Hama Amadu jikin kasuwar Haftagi. A nan Najeriya kuma muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Kano a nan kan titin Zoo Road jikin Taj Bank da Zenith Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5 a saman Pizza Hut. In mai buƙatar magani, da izinin Allah a duk inda yake a faɗin duniya za mu iya aika masa magani cikin awa 24 insha Allah. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya samu sanadi.
Bizari Luxury Apartment gida. Bizari Luxury Apartment masauki na. Bizari Luxury Apartment gida. Bizari Luxury Apartment masauki na. Bizari Luxury Apartment gida. Bizari Luxury Apartment masauki.
Bizari Hotels, mu ne na ɗaya wajen sanin buƙatunku.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki muna kiran ku. Algazar Ventures ku shigo muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka akwatuna har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalinki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da Ado shi yasa duk wani motsin Algazar ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ma na kawo ki.
Magana Algazaru bana jira sai gobe.
Algazaran ku hasken mu ne ya kunnu, akwatin aure na lefe ga jakunkuna sanar.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 0809494.
Ina matan duniya suke, su zo su ga wacce tafi kowa iya ado da kwalliya. Ina matan duniya suke, su zo su ga wacce tafi kowa iya ba da kulawa a soyayya.
To ina laifi ne ma a ɗan bani koda sakanni kaɗan in faɗa duniya waye habibina.
Khalid AI, Artificial Intelligence, haka ake ce maka ko? To ina son ka sauƙaƙa ma kanka, ka sauƙaƙa mu, ka faɗa min gaskiya. Ina ka kai Surayya?
Amsar da na ba mu Hajiya Fadila, har yanzu ita zan ƙara baka kai.
Baka san inda Surayya take ba ko?
Eh.
Ba kama.
Ba kama yana nan tafe a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Baba, ina wuni?
Lafiya lau. Na mu shiga daga ciki.
To.
Bismillah.
Asma'u ce ta turo min saƙo? Ina son ganin ka gobe ofis, zan zo koya za a yi. Ba na buƙatar zuwanki a yanzu gare ni, Ma'u.
Ina jin ka, Alhaji Lado. Lafiya dai ko?
Gaskiya wato baba, abin da Mardiya take yi ne ni ya ishe ni. Domin ɗazuma na ganta da wani mutum a ƙofar gida suna tsaye, kuma da jin irin maganganun da suke yi da ita ya nuna ƙarara kawai cin amana ta take yi. Kuma gaskiya hakan ba daidai ba ne, ni ba zan iya ba gaskiya.
Ikon Allah. To.
Wallahi Alhaji, saboda ɓacin rai har rigima ma sai da muka yi da mutum, har yana cewa zai ƙara ta police station. Da kyar dai kawai dai muka rabu da shi na tafi. To yanzu ma na je zan kwanta kawai na ji abin yana damuna, na ga cewa ba zan iya daurewa ba, gara in zo in sanar da kai abin da yake faru.
Alhaji, ina ji irin munafukan mutanen nan ne. Ya zo ya shiga tsakaninsu saboda yana baƙin cikin Mardiya za ta yi aure, Allah ya rufa mata asiri. Yo Mardiya ma da ko saurayin arziki bata da shi, ko ba haka ba Alhaji?
Wallahi mama ta san shi, dan a maganganunsa ma har cewa yake mun ni ya riga ni fara santa, kuma ni bata dace da ni ba, shine ta dace da shi.
Garwashi.
Kaga yanzu me kake so a yi kenan?
To gaskiya ni Alhaji abin da nake so a yi shine a ja kunnanta ta daina kawai, sannan kuma magana aikin nan shi ma ta haƙura da shi, don gaskiya ne ba zan lamunci hakan ba. Kai hatta fita ma gaskiya a hana ta, ta daina fita kawai, tunda bikin nan namu na ga bai rage saura kwanaki ba.
Babu damuwa, zan sami ta mai magana. Yanzu ta kwanta bacci.
Yauwa baba, kaga hakan zai yi fi, tunda gaskiya ba daidai ba ne ya zama ka auri mace kuma tana gantala a titi kullum maza suna zuba mata ido suna kallonta, shi ne yasa.
Kar ka damu, na gaya maka za mu yi magana da ita.
To shikenan Alhaji, na gode, kuma na ga dare ma yana yi, ni bari in tashi in koma gida.
Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara girma.
Alhaji, magana ta gaskiya ya kamata a yi wa Mardiya magana har ga Allah. Haka kawai akan wata soyayyar banza da kake yi wa yarinyar nan, ga dama ta zo za ka sa ta kubce mana, to idan wannan ɗin ya tafi waye zai zo?
Me ya kawo ki ɗaki na?
Mudan na gaji da wannan kumbiya kumbiyar taka. Dan ban san me kake aikata a ɗakin nan ba. Wannan space ɗin da na baka, Allah ne masanin me kake kullawa. Shi yasa na nemo spike ɗin mu na shigo ɗakin nan. Ba zan ƙara barin ka kai kaɗai ba, a nan zan kwana.
Please get out of my room. Ki fita na ce.
Mudan, na rantse da Allah ba inda zan je, sai dai in ka kashe na ɗakin nan zan kwana. Ni ban ga dalili ba. Kana kwana a wani ɗakin, ina kwana a wani ɗakin. Na da nan ɗakin. Wa ya sani ma ku kwana kake kana chatting da 'yan mata.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Kana da miji yana kwana a
Me kika ce? Me kika ce?
Ca ne kana da miji yana kwana a wani ɗakin, kana kwana a wani ɗakin, ai ba daidai ba ne ba. Na shiga uku. Wai me yasa ma Umar ya ce ta ma je ofis ɗin shi? Na rantse da Allah ba zai yiwu ba. Ma kuma ai bai kamata ma ya san na ɗau wayarsa ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Ba ina kwana?
Lafiya lau, Mardiya. Ina fata dai kin karya ko?
Ai bata karya ba. Sauri take sai ta je gurin aiki. Na ce mata ko ai duk saurin da take yi kana da magana da ita.
A'a. Ta je wajen aiki, in ta dawo mai magana. Ta shige je ko?
A'a, na za ka ce ta tafi? Ana magana mai mahimmanci, ba akan aikin nan ake magana ba, kuma me amfanin ta tafi?
Mardiya, ba yi na baki izini ki tafi ba, ki tashi ki tafi mana.
To, na gode.
Allah ya tsare.
Amin.
Alhaji, sai ka rage fasan da kake yi wa yarinyar nan saboda a samu a yi abin da ya kamata. Ba wai ka zuba mata ido ba, yanzu idan bata koyi tarbiyyar da za ta yi a gidan Ladan ba, sai yaushe za ta koya? Ka ce ta tafi baka gama yi mata bayani ba. Alhaji, magana fa nake ta ma, ka maida ni kenan mahaukaciya in yi ta yi ko ga mahaukaciya tana magana.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ko, Mada?
Na'am. Ina wuni?
Da sassafe?
Wallahi ina gajiya.
Ba gajiya.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya iyalan naka?
A suna nan lafiya, alhamdulillah.
In ji dai lafiya dai ko?
Eh, lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
Wato dama babu abin da ke tafi da ni shine na zo ne mu tattauna akan wata magana. To shi sa ne tunanin ma gara in zo da wuri da safe kafin in wuce ofis.
Ina jin ka, me ya faru kuma?
A babu wani abu da ya faru. Dama na zo ne in sanar da ke cewa na samu Zubaida, mun zauna mun yi magana, mun daidaita, mun fahimci kanmu. Zan aure ta, kuma mun yi magana da mahaifiyarta, wato Baba Lami, mun tattauna, sun amince kuma sun bani aurenta.
Zubaida kuma? Kana nufin Zubaida kanwar marigayi Kabiru?
Eh, ita nake nufi. Kin san akwai abubuwan ne da ba lalle ba ne a ce na faɗa miki. Ita ta daɗe tana so na, ni ne kawai ban ba ta fuska ba, domin wani lokaci har ofis ina take zuwa. To bayan da muka yi magana da ke kika ce maganar Asma'u ba zai yi ba. To na samu Alhaji Abba, mun yi magana, kuma ya bani shawara in yi haƙuri tunda dai ba kya so ɗin in nemi wata. To shine na ga ita Zubaidan ita ce kamata a ce na aura.
Kai, ni dai mudan, dan dai karkace duk wacce ka kawo ba na so, ban amince ba. Amma wannan yarinya Zubaida ita ma ba abokiya aure ba ce. Yarinyar da take da fitsara, fitsararriyar yarinya ce fa, na sani sarai ba.
A baba, ba haka ba ne, ina ganin sanin da kika wa Zubaida yanzu ga baki ɗaya ta canza. Kuma ni kaina ɗin, kamar yadda na faɗa miki a baya, ta sha bibiya ta har ofis ɗina take zuwa akan na aure ta. To kuma ban dai ba ta wani dama ba haka. To sai nake ganin da a ce na je na auri wata bare, gara a ce wadda na sani ne zan aura. Kin ga ko ba komai zumunci zai sake ƙulluwa tsakaninmu da dangin Kabir marigayi.
To, ba abin da zan ce dan ce Allah ya sanya alheri. Yanzu ka gaya Samira?
A'a, ban faɗa mata ba, ke ce na fara gaya, amma ita ma insha Allah zan gaya mata. Sai dai kamar mahaifinta ya san da magana ƙarin auren nan.
To, Allah ya kai mu.
Amin ya rabbi.
Na sa a yi da mu.
Amin ya rabbi. Saboda karin makarani ma zan tashi mace wajen aiki.
To shi kenan. Allah ya tsare.
Amin ya rabbi.
Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Allah.
Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Allah. Yawa.
Ikon Allah. Shi dai iya so ya auri wacce suke alaƙa da Kabiru. Wannan ƙauna tasa da marigayi Kabiru ta isa. To, Allah ya tabbatar mana da alherinsa.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu.
Tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka, za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut! Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Wannan cibiya ta shahara a faɗin duniya wajen binciken kan cututtukan da suka addaba al'umma a wannan zamani don gujewa shan magani daban cuta daban. Muna ba da magunguna kamar haka: cutar HIV, cuta mai karya garkuwar jiki, sannan masu sickle sense wato sikila. Muna ba da maganin hawan jini ko saukarsa. Muna ba da maganin sanyi, basir, shawara, hepatitis watan ciwon hanta, hepatitis A ko hepatitis B ko hepatitis C. Bangaren istimna'i, ko mai sa zubar farin ruwa, ko mai sa ƙaiƙayin gaba, ido mai hakiya, ko mai sa ƙaiƙayi, ko mai zubar da farin ruwa, kamar cutar diabetes wato ciwon siga, kamar cutar ulcer.
Matsaloli kamar jinnul ashik wanda yake shiga jikin ma'aurata ya hana ya mace aure, a ga cewa ana yi mata magana aure amma kullum sai a ga ba ruwanta da maganan aure. Wannan cibiya ta Dr. Ibrahim S. Hassan ta tanadi ƙwararrun malamai. Ko ɓangaren kasuwancinka ne kaga al'amura sun taɓarɓare, kullum hannunsa maimakon ya irga riba sai a ga yana irga asara. Malamai suna nan zakakurai wanda suka tanadi magunguna ɓangaren wannan matsalar taka, insha Allah an zo za a waraka.
Kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data? Siya mu.
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki na kaki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki na kaki kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka kullum ne suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi. Abokina, eh? Kama wasan namu ne kake kalla ne?
Gashi na mun ci ɗaya.
To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi na yi in sira ta ta ƙi siya. To data kake amfani?
Ai ni datan kamfanin raba gaddama nake amfani da shi.
Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ga ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa.
Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba, muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Domin yin ingantaccen karatun digiri daga gida, kasuwa ko gurin aiki, za ku iya samun admission kai tsaye a Iconic Open University ba tare da zuwa ko ina ba. Ga abin da za ku yi, da farko za ku je website ɗin Iconic Open University akan adireshin www.iconicuniversity.edu.ng. Kai tsaye zai kai ku inda za ku yi creating account ɗinku da email ɗinku, sannan ku zaɓi program ɗin da kuke so ku karanta. Domin cike application form na undergraduate courses za ku biya 10,000, ga masu yin postgraduate kuma za ku biya 15,000 kacal. Daga nan sai ku ɗora dukkanin bayananku na shaidar primary da secondary, tare da sakamakon jarabawar SSCE, musamman ma mai ɗauke da credit 5 wanda suka hada da maths da English. Ga masu direct entry kuma, wato DE, za ku iya ɗora shaidar certificate na NCE ko ND ko kuma HND. Sannan ga masu son ɗorawa zuwa matakin postgraduate na masters courses, za ku ɗora shaidar certificate ɗinku na digiri tare da shaidar ku na NYSC. Bayan tantance duka bayanan ɗalibi kai tsaye, Iconic University za ta ba wa ɗalibi admission. Daga nan sai ɗalibin da zai karanci digiri na farko ya garzaya zuwa ofishin JAMB domin ya rijista da kuma samun lamba daga hukumar JAMB. Amma ba zai zana jarabawar JAMB bane ba a tsarin Open University. Daga yin haka shikenan ka zama cikakken ɗalibi a Iconic University. Yin karatu a jami'ar Iconic na da sauƙi. Kuɗin rijista na farawa ne daga 70,000 har zuwa 135,000 ko fiye da haka, ya danganta da irin karatun da ɗalibi zai karanta. Iconic University na da examination centers a duk faɗin Najeriya da ma sauran sassa na duniya. Za ku iya yin karatu a Iconic University ta manhajar zamani ba tare da kun bar gidajenku ba. Wannan dama ce ga 'yan kasuwa, ma'aikata, matan aure don ci gaba da karatunsu cikin sauƙi. Haka ma dama ce ga matasa maza da mata da suka kammala sakandare ɗinsu waɗanda ke neman gurbin karatu a jami'a. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan hanyoyi. Iconic University na da cikakkiyar sahalewar hukumar NUC ga dukkanin kwasa-kwasanta.
Kai.
Malam, kusan awa 1 kenan. Ka kasa tura kuɗin nan. Kuma ka ce asibiti za ka yi maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
Farko ba na biyun mu a duk nahiya.
A ikon Allah, gashi ya tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz Data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz Data App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma ba sa charges ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma za ka iya amfani da application ɗin Alrahuz Data ta kowane yare. Sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya rajista.
Ah, madalla da Alrahuz Data.
Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan tsari.
Da katin waya na kowane layi. Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription.
Ga masu korafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Ko ta lambar wayarmu 07016612878. Ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64, opposite Rumfar Shehu.
Alrahuz Data, zaɓin kowa. Har kabil da bil duka Alrahuz za ku samu.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Shikenan. Handbag da
Ya dai lafiya? Na za ku je da sassafe haka?
Lafiya galau. Daman za mu je ne mu ɗan duba kayan ɗaki. Ka san bikin Rufaida ya karatu.
That's good.
Za mu iya tafiya? Sai mun dawo. Handbag.
Me nake gaya miki? Cewa aikin malamin nan zai ci, kina ganin kaman wasa, ba gashi ba yanzu?
Haka ne. Allah dai ya rufa mana asiri. Kai. Mai iyali sai a hankali.
Ba ka da wani zaman lafiya, kullum kai kenan kana je tarango kan iyali. Amin.
Assalamu alaikum. A lafiya ja. A wuce haka ja, wallahi ai dama baki shigo ba, wallahi zan zo in same ki, akwai kura ne wallahi.
Ƙura kuma? Me ya faru Gaddafi?
Hajja, an buga da ke an baki, to ya ma zaki da iya ya ma za a yi da ikon Allah. Alherin Allah ya kai wa Baba Lami, ke amana ke jonin ta ce Allah tantabaran Madina mai kyan zane. Abubuwa ne suke faruwa, kin san magana auren nan dai ta zo ana ta dan kakkamu. Eh, ana ta magana, na je na samu mudan, ya ce magana kayan ɗakin nan, kin gane, ya ce shi ta nan ya tare mun nan. Sai na ce ke ma bari ki zo ki dan tare mun wani ɓangaren. Magana aka yi ta kuka gas, na ce Hajja ce za ta kawo kuka gas, saboda Hajja na san kina yi na in dai ɓangaren abinci ne, ni na san na yi firi. Ke kuka gas kawai za ki mun gudunmuwar ki kawai.
Masha Allahu, ai ko dole in kata gudunmawa. Gas ai ko dole na siya.
A lafiya, a lafiya, a lafiya Hajja.
Kin ga Hajja, ki daina shiga shirgin wannan mahaukacin yaron. Da.
Mahaukaci kuma? Ya haba baba, ni ki daina ce mun mahaukaci fa. Haba, da hankali na ras nake wallahi tallahi. To ni mai ma ya sami mutumin da zai raya sunna annabi a ce mai mahaukaci Hajja? Sunna annabi ba mutum zai raya za a ce mai mahaukaci. In san dai yanzu dai me za a yi? Dan shiga kiɗan mun wannan dabarar taku ki bani, yunwa nake jin samu dan ta'afa.
Wai ba ka bani ajiya ne da aka tambaye ni? To ba ni da shi, ba zan bayar ba.
Shikenan, ba matsala. Bari in je wajen masoyiya ta, in ya so sai ta bani. Gidan Sulawi safa nake zuwa fa, kakar ta fa ta dinga ban abinci fa, kakar ta fa tana da mutunci. Kakar ta ma fa ta fi so na. Ba matsala, rayuwa ce, ka kina ka duniya ta so shi, ba matsala. Kakan mu a ce kakan yarinyar
Ka gani ka tashi fa a kaina.
To shikenan, ba Allah ja kakar ta tafi baban mu mutunci.
Maganar nan ta ishe ni haka, kana ji?
Wallahi ba matsala, bari in siga.
Na ce kar ki kula shi, ya tashi da Allah ba mu guri. Wai da gaske ke nan kina shiga cikin shirgin sa ne zaki bashi gudunmuwan da gaske?
Ah, karen hauka ne ya cije ni?
Oho.
Ni ko ya sa in bashi? Na lallaba shi ne don mu rabu lafiya. Wai tukunna, wai ni ko turaren nan da malam ya bayar ko kina masa kuwa?
Wallahi tallahi da na fara yi masa sai kiga ya tashi, sai dai fan ɗauki sauran in kai shi cikin ɗakin shi turara.
To yayi, wannan ma yayi. In muka je sai mu masa bayani ya dage akan aiki akan Gaddafi.
Hajja kenan.
Alas, daɗi na da kai wallahi kai baka da haƙuri. To ba na ce maka gani nan zuwa ba? Yanzu zan zo. Baba, ni fa fita zan yi.
Ai dama ni jiran ki nake ki fito ki ba mu kuɗi, za mu tafi magana a wajen malam.
Kuɗi kuma? Kuɗi gurin malam?
Yi mana.
Wannan malamin naku aikinsa baya ci. Dan abokin mu Alas ya kai mu wurin wani malami kuma mun gwada mun gani. Yanzu haka ma baba, wurin shi zan je mu haɗu da shi, can za mu je. Kawai dai shi aikin shi sai an kashe mugayen kuɗi fa.
A'a, ke Zubaida, wallahi aikin malamin mu ina ci, to kar ki ce haka. Ƙarshen ta ma sawun barawo ya taka, kuke ganin kamar wannan wanda kuke zuwa gurin nashi ne ya ci, bayan namu ne ya ci.
A'a Hajja, ni ba fa wannan maganar. A'a, ni kin ga fitata ma, tafiya zan yi. Ba da ni za a yi wannan abin ba.
Yara baki ɗaya sun bisa aka rubuce maka?
Ni fa zargi ma fa nake yaron nan ma da suke fa waya da ita. Kaffa ya zo fa yarinyar nan ya kwashe duk kuɗin hannunta fa.
Ni fa yanzu kuɗin ma da yake hannunta nake tunani, domin kada ta je kuma ta kashe su, kuma kin ga auren ta fa ya taso. Idan ba haka ba ta ina zan je in samu kuɗin da zan sai mata kayan ɗaki?
To tun wuri ki matsa mata ta tattaro duk kuɗin da yake hannunta ta baki.
Bari
ba wai yanzu ma ya zamu yi ne? Dan zamu koma wurin malam, na ji kin ce baki da kokwabo.
Kin ga dai bari dai ta dawo tukun.
Alaikum salam. Good morning, sir.
Kuna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sahura. Kin ga ciyaman da jaka Complete Corner, waye siyo kaya a ciki?
To wa ya sani? Ke idan ke kai kai, ni ban magani ba.
Ai Sahura, bari in gaya miki, jakar Complete Corner ba ta ɓuya saboda kayansa akwai kyau.
Assalamu alaikum.
Good morning, sir.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya kamata a ce lokaci ya da ya kamata a ce ki daina miƙewa in kin gani, ki daina ce ma wani ce min wani wani sa. Zauna mana. Wai dama Cewa ne bari na ɗan leƙo ofis ɗin naki in ji ko lafiya, babu wata 'yar matsala?
A'a, ba wata matsala, komai lafiya ƙalau.
Amma wai in tambaye ki mana, me yasa kike jin kunya ta ne har yanzu kike tsoro na ne? Na rasa me yasa kike jin tsoro na ne? Kalli ido na ki gaya min me dalilin da yasa kike jin tsoro na. Ya kamata ki saki jiki da ni mana. Amma ba damuwa, zan bari next time ki bani wannan amsa, amma ki tabbata kin tana da amsar da zaki bani. Ga kayan sawa na so miki daga Complete Corner. Ina so da Allah gobe ki saka su ki fito office da su.
Kaya kuma? Wani irin kaya?
Ki duba, in kin duba za ki gani.
Yaya Mudan, sai yanzu ya min reply? What? Daga ina? Anti Sahura, zan ɗan fita in je in dawo.
To, sai kin fita yanzu kuma ciyaman ya zo yana neman ki, ko?
Ai lokacin break yayi, ko ba ku duba ba?
To, wallahi ban ma kula ba.
Ta, ni dai sai na dawo.
Ni ma ya kamata in je in samu abin da zan ci tunda na zo yunwa nake ji. Ya da tsaki kuma?
Ni da baki na?
Hello? Ta zo?
Eh, yanzu nan na ga zuwanta.
Ba matsala. Turo min account number ɗinka.
Eh madam, don Allah ka yi haƙuri abin da ya faru. Na san ka yi reply message ɗina ne akan abin da ya faru rana.
Ashe dama kin gani kika ɗauki kai kika kamar baki gani. Wannan wulaƙancin da me ka ba. Wasu a tunanin duk mutumin da ya ce yana son ka bai kamata ka wulaƙanta shi ba. Kuma ni abin da yake bani mamaki, me haɗin ku ne da Kasim ba? Me haɗin ku da shi?
Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba na yi maka don in ce maka mutunci ba ko wulaƙanci. Na yi ne saboda gudun abin da zai faru. Ba na son abin da ya faru a kamfani ya ƙara faruwa a ƙofar gidanmu. Amma don Allah ka yi haƙuri. Don Allah, please.
Shikenan. Ya wuce. Dama ni ma zuwan da na yi lokacin na zo ne in sanar da ke wani abu wanda baki sani ba, ko ba na so daga baya ki ji daga bakin wani. Shi yasa na ce to yana da kyau in sanar da ke. Aurena da ke ba zai yiwu ba. Saboda baba ba abin da ban yi ba, na yi na yi na yi, ta ce ita san ba ta yadda ba. Amma dai ina ta
Me kake so ka gaya min, yayi Mudan?
Mun gama daidaitawa da Zubaida. Zan aure ta kafin baba ta yadda in aure ki daga baya.
Mudan, Zubaida za ka aura?
Asma'u, ba ni da zaɓi ne. Ina da buƙatar aure. Ina da buƙatar mace wanda ko da Samira ta ɗaga min hankali, ita wannan mata za ta kwantar min da hankali. Ina da buƙatar nutsuwa a rayuwata.
Kuma shi ne aka ce sai Zubaida za ta iya yin haka?
Asma'u, haka nake tunani, duk da dai cewa ba ni da tabbas. Ke kaɗai ce nake tunani idan na aure ki zan samu nutsuwa a rayuwata, farin ciki na zai dawo. To amma kuma ga wani shamaki da aka yi mana wanda ba zan iya tsallake umarnin mahaifiyata ba. Asma'u, ke nake so, wallahi ke nake so.
Kaga, don Allah mu daina maganan nan. Kuma ina so daga yau ka cire soyayyata daga cikin zuciyarka. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Dama abin da ya kawo ni kuɗin pension ɗin Kabir ne aka kawo. Na sa kuɗin a account ɗina.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya?
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da buɗe arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Subscription ya ƙare? Amina? Amina? Tun da ina kiran ki kin tsaya kin sa abu a kunnen ki, ba kya ji ba kya komai. Ya aka yi wannan subscription din ya kusa karewa ba ki gaya mun ba? Maza kira mun Awal. Maza mana.
Har sai mun jira Awal? Ai kafin Awal ya zo an riga da an gama wasa. Kaka honi shakuruminka. Tun da na samu application ɗin Kaka Global Data na huta da takaicin siyan kati, data, subscription da kuma sauransu. Don haka jira ka gani.
Alhamdulillah. Na riƙe wai taki yayi rana yana da muhimmanci. Ci gaba. Domin samun data, katin waya, biyan kuɗin lantarki, kai har da ma API documentation, sai ku garzaya.
Kaka Global Data, sauƙi, sauri, cikin aminci.
Ku sauke manhajar Kaka Global a Play Store ko kuma App Store. Sauƙi, sauri, cikin aminci.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, Fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes, ku zo wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV? Wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya? Za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire? Za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana? Za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru? Za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma, Rafin Atiku, Royal Plaza, shago na namba 10. Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Isa, duk kai ne munafiki, domin ka san yarinyar nan type ɗina ce. Saboda har mun fara fahimtar juna, mun fara daidaitawa, ka je ka turo ni basamude mai kiran birrai irin babu ɗin nan ko?
Kaga Lamini, ya haƙuri da Allah, ka samu guri ka zauna sai mu magana ta fahimta.
No, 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 ba zama ne kawai ba. Zuwa ne in ji me dalilin da yasa ka tura mata wannan basamuden da bai dace da ita ba. Eh, mai dalili?
To kaga, abin da nake so ka sani shine matan nan muna da su birjik, ga su nan, ka zauna na nuna ma hotunan su ɗaya bayan ɗaya sai ka zaɓi wata. Tunda dai so kake ka samu wacce take da aikin yi ko ka dinga ɗan ragewa, to akwai su muna da su, sai ka zaɓa.
No, no, stop joking. Stop joking. Na gaya maka ni ita nake so. Saboda na gaya maka I'm in love. Kuma duk mace da ta gilma ta gabana, Mardiya nake kallo. Saboda ita nake so.
To na faɗa ma gaskiya ko na ƙyale ka?
Ka bari baki ra'ayinka dai.
To Mardiya ta fi ƙarfinka, ka yi haƙuri ka ƙyale ta. Kaga Alhaji Lado mai kuɗi ne na bala'i. Kuma kaga yanzu shine zai aure ta, saboda haka ka yi haƙuri ka tattara maganar Mardiya ka aje a gefe, kawai ka nemi wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Asma'u, da Allah ki cire zancen maganar auren Zubaida na a ranki, na san kin sa shi. Kuma ni ba zan ɓoye miki ba, halin da kin shiga, in ban da na riga na sanarwa baba da zan iya janye magana.
No, ba damuwa ya mu da. Insha Allah za mu ci gaba da kasance a matsayin 'yan uwa. Amma yanzu ya kake ganin za a yi da kuɗin yaran nan?
Ni dama na san za a aikata, ni na sani. Karuwa, wato da aka hana ki aurensa shi da kika biyo shi ofis da lalata ko Asma'u?
Samira, menene ka ki ofis ina?
Ni za kalla ka ce me ya kawo ofis ɗinka ba kalli wannan yar iskar ka ce me ya kawo ta ba sai ni?
Dakata, kar ki ƙara kirana da 'yar iska saboda iskanci akan ki ya ƙare. Duk macen da za ta iya baro gidan mijinta ta zo tana ɗagawa mijinta hankali ita ce 'yar iska.
A haka kika ce? Na rantse da Allah sai na fita na tara muku jama'a, sai na tona muku asiri yau gaba ɗaya, sai na fallasa ku Asma'u yau.
Samira, kar ki sake ki ce za ki zubar min da mutunci na a wajen aiki na. Idan kika ce za ki zubar min da mutunci, wallahi zan iya ɗaukan kowane irin mataki a kai.
Ai da ka barta ta je ta yi abin da ta ga dama, kanta za ta zubar ma mutunci ba kowa ba.
Jaka kawai.
Ni ke cewa jaka?
Ki Allah ka me haka?
Mudan, ni kake turewa? Ni kake hankaɗewa saboda wannan yarinyar?
To ai baki da hankali, baki san me kike ba.
Na rantse da Allah sai na ɗaga, sai na tona muku asiri a cikin gurin nan yau.
Babu inda zaki je. Samira, ina so ki buɗe kunnen. Na rantsi da Allah, nan ofis ina ne, wajen aiki na ne. Idan kika ce zaki wulaƙanta ni a gaban colleagues ina, a gaban abokaina, wallahi ni ma zan wulaƙanta ki sani.
Mudan, amma abin da kake min, kana min adalci kenan? Ka dinga kawo mata ofis ɗinka, Mudan, da rana?
Ke kika sani, duk wani zargi da zaki ki je ki, Allah shine shaida na. Ya san abin da nake ciki, kuma ƙofa ne ba zan buɗe ba.
Mudan, ka buɗe min ƙofa.
Ba zan buɗe.
Na rantse da Allah sai na fita, Mudan, ka buɗe min ƙofa.
Ba zan buɗe ba. Idan kika ga na buɗe miki ƙofar nan, Asma'u ta bar harabar nan ne. Ke kin yi suna a zubarwa mutane da mutunci, kin yi min a baya, amma ba za ki maimaita ba.
Mudan, ka buɗe min ƙofa, na rantse da Allah hankalinka ba zai kwanta ba.
Ba zan buɗe ba.
Buɗe min ƙofa.
Wani zaman hankali, wani hankali na ne yake kwanciya? Dama zama da ke hankali na yana kwanciya ne. Ƙofa ba zan buɗe ba.
Mudan, ka buɗe min ƙofa.
Ba zan buɗe ba.
An yi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Daga ina?
Na je
Kin je ina?
Ƙanwar babana ce ba ta da lafiya, shine na je na duba ta.
Ayya, ya jikin nata?
Jiki da sauƙi.
Sauƙi sosai? To Allah ya ba ta lafiya. Amma me yasa baki gaya min ba? A irin wannan in abu ya zo zaki fita kawai ki gaya min, ni kuma na san insha Allah zan kai ki.
Insha Allah.
Zaki tafiya ofis.
Kin san har Allah Allah kika gari ya waye ina cikin gidan nan, saboda ban san me zai je ya dawo ba. Mahaifiyata ta takura mu akan Alhaji Lado.
Ke kenan kullum rayuwarki a cikin kunci da damuwa, haka zai ƙare?
To ya zan yi, Fauziya? Ya kike so ne? Mahaifiyata idan kin san irin tashin hankalin da take shiga saboda Alhaji Lado, sai kin yi mamaki. Ji nake kamar ba ita ta tsuguna ta haife ni fa idan ta min wani abu.
A'a, ba haka ba ne, Mardiya. Kawai dai iyayenmu mata suna gudun abun gori ne, ba sa tunanin me zai je ya dawo. To, yanzu dai ni dai abin da zan gaya miki, ki ƙara haƙuri akan haƙurinki. Sai kin jure sosai. Zan koma gida, sai an mun haɗa a ofis gobe.
To Allah ya kai mu.
Amin, sai kin ƙara haƙuri.
Au, wai har kin tashi? Ai da sai dai kawai in zo in ga kin tafi kenan.
Wallahi na tashi, akwai inda zan biya ne. Sannan magana ta gaskiya, ba zan ƙara haɗa hanya da ku ba daga yanzu. In dai harkar tafiya gida ne, ba zan ƙara haɗa hanya da ku ba saboda ina shaƙar baƙin ciki. Yauwa, kawai ku ringa tafiya ku da ke da ita.
Baƙin ciki kuma na mene to?
Saura.
Na amsa.
Ina Asma'u?
A'a, tana ofis, ina zaton bata gama aikinta. Ko a kira ta?
Bar ta ta gama kawai, idan ta ga ta ko ke ce mata ina mota ina jira ta. Sai da safe mu.
Good night, sir. Wai yanzu kenan ciyaman ya zama direbanta? Har jiranta yake a waje ringa kai ta gida?
Tashi mu tafi don Allah kafin ciyaman ya sauko.
Ai ya riga ya fito. Yana mota yana jiran ki, Hajiya.
Mallam Ayuba.
Ina jin ka.
Dabi da kama sunanka ka kame min ɗacin rai hakan ga. Wallahi gaskiya naka faɗa ma.
Ai dole ne in ɗacin rai.
To shi kenan. Yanzu ni dai abin da naka so Wallahi matar ga Ayuba ba kala kata ba. Ta hi ƙarhinka, ni dai ka ƙyale min ita wallahi.
Kai dai zadi ne da kai. Duk macen da ka gani wani yana ra'ayinta sai ka nuna cewa kai ma santa kake yi.
Yabu, ka hajiya, har yaushe ni ga wata mace taka ni ce ina so.
Gashi ko ka gani?
Don ɗaya gana ce ina son ta ɗayyabu, wallahi ka faɗa mai matar ga koya ta yi asara zamu. Shi bai samu ba, ni ban samu ba. Shaban ni in ta yi don kalarta bai ɗa ta kai ta ga mutum mai diri irin hakan ga mai cikar kamala. Ko kuwa haɗa yabu, wani ne gaskiya shi? Yanzu in na kama. Shin ba motar nan ba ta ga katuwar motar nan tara nan ko wata ta?
Ita ce dai.
Ita ce.
Ita ce dai.
To don Allah ina komowa ma'o an ka kawo.
Ma'o kuma?
Koran nan ita an ka kawo cikin mota, bari in komo. Sai dai na dawo ina ba
Sai ka dawo. Sai ka dawo.
Ka ji uban zari ko?
Eh mana.
Wai har faɗi yake ma ka ban mai.
Eh.
Har yanzu baki bani amsar da na tambaya a gare ki ba. Ko kina ganin ƙarya nake ba son ki nake yi ba? Ko kuma a'a ban yi looking din, ban yi color irin wanda kike so ba ko?
A'a wallahi ba haka bane. Ni na isa in ci ba na son irin ka.
A to ba gashi ba. Tun daga lokacin da faɗa miki abin da ke cikin raina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ma'u?
Na'am.
Shin wanga shi a shugaban ma'aikatar taku halal? Ha? Ni ne ba ki faɗa min? Sabe ni ina yi.
A'a ba sai ka tsugunna ba, ba sai ka bismillah tashi. Salamu alaikum.
Allah ba komai wallahi, babu komai, Allah shi ma albarka.
Amin ya rabbi.
Ma'u.
Eh.
Sunanta na gaskiya Asama.
Allah sarki.
Kuma ni an mahaihinta.
Garwashi.
Kaga shi ya ga babu macen kirki irin mahaihiyarta.
Eh. Allah sarki.
Wallahi ko da ta rasu da nan na rasa armi.
Eh. To amma ke ba za ki gaya mace mahaifinki ba ina yini?
Haba Haba yaro da Allah mi.
An yi lafiya? Ya gida?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Na gajiya.
Na san da zuwa. Yawa sannu.
Yawwa. Kai shin dawo a cikin idonka kana ganin bako baka gaishe shi shin?
Malam kana lafiya? Ya gida?
Lafiya.
Madalla.
Lafiya.
Garwashi.
Baya.
Yana da zafi. Zafinsa ya
Tun ɗazu nake dakonta ta dawo ba ta dawo ba.
To ta komo gida yanzu, wuce ka ba mu riga ka gwada wa mutane ƙwaya.
A ba ba ba. Ka dan bari ta shafa mana wani abu mana. Mu dan samu baki abin sawa a bakin salati mana. Zan wuce haka.
Babu matsala, ina ga ina da ɗan wani kuɗi. Bismillah.
Gaggawa.
Allah ya biya. Allah buɗa babban ya. Allah ƙara buɗi.
To je ka, je ka. Ya hankuri fa ka ji ka san ɗiyan yau yadda suke. Eh, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Ma'u? Ma'u ke? Ya kika taho ba ku yi sallama da shi ba?
A'a ba komai baba, ba komai, ba komai. Bari in ɗan baka wani saƙo minti ɗaya. Ka yi haƙuri ba.
A ni fa ban taho in azama lalura ba wallahi, ban hazo in azama lalura ba. Ban zo in azama.
Yi shiga sai dai ka saka.
To.
Eh ba
Allah shi saka da alheri. Allah ya saka da hairan. Allah ya saka da hairan. Allah ya saka da hairan. Allah shi mai kai da kai gida lahiya. Duk yadda kaka so haka za a yi gidanka.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi.
Ai Hajiya Balkisu, kin yi sake.
Garwashi ya
Kin yi sake, kin bari ta shiga zuciyarsa. Ta yi kane-kane. Fitar da ita kuma zai yi wuya.
Malam dan Allah dan Annabi, duk abin da za a yi, duk abin da za a yi, in dai yarinyar nan za ta fita daga cikin zuciyar kashin babba. So nake malam a cire ta daga cikin zuciyar sai ya tsane ta, ya tsane ta tun duniya ya ji ba wacce yake ƙauna in ba ni ba a cikin zuciyarsa, ni kadai yake so malam. Sannan malam a kamfanin nan ya fatattake ta, ya mata korar kare.
Hajiya, wannan abu ne mai sauƙi, amma fa yana da sarƙaƙiya.
Sarƙaƙiya kuma malam?
Sosai.
Wani irin sarƙaƙiya?
Akwai sarƙaƙiya a cikinsa.
Malam, na amince Idan har kashin Baffa zai tsani yarinyar nan Asama'u, ko ma menene a yi, ko menene malam a yi, za a yi, a yi.
A yi ko menene?
A yi.
Wallahi Abba, babu yanda zan yi. Shi yasa na je har wurin mai dalilin aure. Amma don Allah ka yi haƙuri ka yafe mu.
Ba komai. Na yi haƙuri domin na san halin da kike ciki. Takuwar mahaifiyarki shi ya jawo kika shiga cikin wannan halin. Amma ki gaya min gaskiya, Mardiya. Kina son Alhaji Lado? Ki faɗa min mana, Mardiya. Na san yadda aure yake. Kana son mutum yana son ka. Ana samun matsala, balle wanda ba ka so.
Gaskiya Abba, ba na son shi kuma ban taɓa son shi ba. Zan haƙura in rayu da shi ne saboda in faranta muku.
Gani cikin hali idanu ba kulli.
Alhaji, na ji duk maganganun da kuke ta yi, ka san idan ana sallah ba a waiwaye, kuma idan ana cin ɓaure ba a duba cikinsa.
Ran nan da ya kira ni ban saving numbers ba, gashi samin numbers.
Haba Alhaji, me kuma za ka yi da namban shi?
Ki jira ki gani.
Wato Hajiya, kin ga canjin da aka samu. In lela ta iya sai a koma bata. To Hajiya, tabbas haka ne. Akwai wata yarinyar da yake so.
Na shiga uku, na lalace.
Yarinyar nan ita ne ta nemi soyayyarsa da ƙarfin tsiya.
Malam, ban fahimta ba.
Ina nufin asiri te masa, domin shi a tsarinsa baya son wata 'ya mace.
Yauwa. Haba, haba, sai dai asirin baba. In ba asiri ba, ba inda za a yi Alkasim ya yi wannan abun. Ya tsaya a gaban idona ya gaya min magana. Asiri ta masa. Baba, wace ce ita? Kuma a ina take?
Ƙasa bata nuna min sunanta ba, amma a harufan sunanta akwai A, akwai U. Kuma a cikin garin nan take, a anguwar Gabar.
Aina uce?
A anguwar Gabar.
Aina uce?
Ita ce.
Aina uce baba? Ita ce ko?
Zai iya kasancewa haka ne. Aina'u.
Malam, don Allah, kowace ce, a kashe ta, a raba ta da duniyan nan, don tun kafin in santa, wallahi na ji na tsane ta.
Garwashi.
A'a.
Yana da zafi.
Ba za a kashe ta ba. A mata abin da ta yi mana, kuma a yi aikin da Kasim ɗin zai tsane ta. Kuma malam, akan maganan aikin Rufaida da Kasim ɗin nan, sai an dage dantse. Abin da yake damun mu kenan yanzu.
Hajiya, ai matsalar daga ku ne. Duk abin da aka bayar a yi akan Kasim, ba kwa yi. Ina jin akwai turaren da na baku akan kullum a ninƙai masa da safe. Ina tunanin ko sau ɗaya ba ta taɓa masa ba.
Haka ne, an ɗan tsatsallake ka. Amma dai yanzu insha Allahu za mu kiyaye.
To a kiyaye.
Za mu kiyaye.
In Allah ya yarda.
Ai ina baka labari. Wato barazanar da na yi wa mutanen nan.
Allah da ji.
Alo?
Sunana Alhaji Habib, mahaifin Mardiya.
A, baba, da Allah ya haƙuri, wallahi wani uzuri nake, ban kalli wayar ba kawai na ɗaga.
Ba komai, kakka damu. Dama da kira ka ne don na sanar da kai cewa maganar aurenku da 'yata Mardiya na rushe ta. Saboda haka sai ka zo ka karɓi duk wani abu naka da yake nan gidan. Na gama magana. Ina jiran zuwan waliyanka su zo su anshi kayan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Garwashi. Zafinsa ya fi wuta zafi, yana da ƙuna.
Wani jaja da zafi.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Da ke sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.
A jihar Kanon Daban Najeriya, sirrin da Kanawa ke ɓoyewa ya fito fili. Complete Corner sabuwar aljannar duniya ce da aka lulluɓe ta da abubuwa masu ƙayatarwa da kuma gamsarwa.
Kayan yara na mata da kuma kayan yara na maza da kuma takalman yara na mata da kuma takalman yara na maza, duk a Complete Corner.
Da blender da tukunya da ma dukkanin kayan kicin masu ƙarko da inganci.
A ɓangaren kayan sawa kuwa, ma iya cewa amarya 'yar kwalisa mai kuma ji da kanta. Wannan rana ta ce a Complete Corner ne kaɗai za ka zo da buri ka kuma koma gida cikin gamsuwa. Wai shin a ina wannan guri yake a Kanon Daban Najeriya? Yana Hotoro, idan ka zo babban shatale-tale za ka ɗau hanyar Eastern Bypass kamar yadda kake gani. Nan shine gidan man majiya, ƙaramin titin shine za ka bi.
Komai ka biɗa za ka samu in ka zo Complete Corner. Complete Corner.
Ga kanan tabbas ka iso. Barka da zuwa Complete Corner.
Complete Corner.
Mu ne ƙarshen zance.
Muna ba da kaya a kan sari kuma muna delivery kyauta a kan faɗin Najeriya, kuma kayan ku za su riske ku cikin sauƙi a kuma kan lokaci. Ku dai ku tuntuɓe mu kai tsaye a kan lambar wayar mu kamar haka: 070 11 0 30 285.
Ai mu ne ƙarshen zance.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai